Sallallahu wasallam wa barik ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a. Barkanmu da dawowa shirin gwalagwalan ma'anoni, wanda a cikin sa muke karanto fatawoyin Shehu Tijjani, Alƙur'ani, hadisi, fiqihu da sauran abubuwa da suka shafi sufanci. Shehu Tijjani yana ba da amsa. Ayar da za mu tashi da aka tambayi Shehu Tijjani ta ce faɗin Allah subhanahu wata'ala fakiduni jami'an thumma la tunzirun. An tambaye Shehu Tijjani, wato Shehu Aliyu Harazimi yana cewa wasu altu na tambaye Shehu Tijjani an qaulihi ta'ala, ga faɗin Allah ta'ala, fakiduni jami'an, ku yi min makirci gaba ɗayan ku, ku haɗu ku yi min makirci, summa la tunziruni, sannan kada ku jinkira, kada ku ainihin jinkira min wani abu. Ana duk abin da za ku yi ku yi kawai, kar ku yi wani jinkiri ko ku kalle ni ko kuma ku jinkira min wani abu, ku ɗan tausaya kenan haka. Fa ajaba radiyallahu anhu, sai Shehu Tijjani amsa da faɗin sa bima nasu, da abin da nasa shine Shehu Tijjani cewa ilam, ka sani, anna sayyidina Hudan, cewa sayyidina Hud alaihi salam lokacin da yake wannan magana, yuridu bi haza annakum wa in fa'altum, yana nufin cewa ko kun aikata abin da kuke aikata ɗin nan, wa makartum, kuka yi makircin da kuka yi, ko ma asa an tamkuru, irin matuƙar yadda kuka ƙure a wajen makircin ku, wata wajjatun, kuma kuka fuskance ni, bi quwwati himmiku, da ƙarfin himmaku, ila ayyi amrin turidu, da duk wani lamari ku nufe shi zuwa wanda kuke buƙatar sa, qalilan aw kasiran, mai girma ko kaɗin ko mai yawa, jalilan aw haƙiran, babba ko wulaƙantacce, to lam takhruju fi zalika kullihi an qabdatillahi subhanahu wata'ala, ba za ku fita daga damƙi na Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Ma'ana damƙin Ubangiji ba za ku iya fita daga abin da ya faɗa ba. Kaga wannan kamar fassara hadisin, hadisi yana ƙara fassara wannan ayar da yake cewa ko wala wijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu laka. Da faɗinsa kuma ko wala wijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, can wancan laka ko. To wannan kenan. To shine ma'anar fakiduni jami'an ɗin nan. Shi annabi Hud yana gaya musu duk abin da kuka shirya fa ba za ku iya cutar da ni ba, saboda kun ba za ku fita daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya tsara ba, shine ma'anarsa. Eh, walan taf'alu, ba za ku aikata komai ba, illa ma sabaqa fi mashi'atihi wa ilmi, sai abin da ya rigaya a mashi'a da ilimin Allah. Wala sabila lakum ila shay'in siwa zalika, ba ku da abin da ya wuce wannan. Walan tajidu ila siwa zalika haulan wala quwwatan, kuma sama da abin da Allah ya rubuta to ba ku da iko ko dabara akan shi. Wala fikum harakatun, ba ku da wani motsi, wala hudurun, ko kuma wato wala huduru khadirin, ko da ma ɗarsawan mai ɗarsawa, wala tawajjuha azmin, ma'ana ku kaddara za ku yi min wani abu ku ɗarsa, to ko ɗarsa shi ma abin da sama da abin da Allah ya ba za ku iya ba. In kuma kun yi ma kun ɗarsa ɗin ba zai yiwu ba. Ko tawajjuhin mai azama baya iya komai illa billahi, sai da Allah azza wa jalla. Eh, wa min Allah, kuma daga Allah abin zai zo ba daga wajen ku ba azza wa jalla. Wa masdar zalika kullihi, masdarin wannan wato tushen abin da za ku iya yi min, an hukumihi wa qada'ihi, daga hukuncin Allah ne, wa qada'ihi, da hukuncinsa ne, abin da ya hukunta. La sabila lakum ila ma kharaja an hadha al-maidan, abin da ya fita daga wannan fage ba naku ba ne ba. Wa ma antum illa bi manzilati al-haba'i fil hawa'i, ku ɗin nan misalin ku kawai misalin ƙura ne a cikin iska. Tusarrifukum riyahul aqdari, rihin nan iska ɗin nan ta kaddara tana juya ku yadda take so. Wato yanzu kamar yanzu ka ɗauki gashin ko zare kai haka da shi, idan iska ta yi gabas ta yi gabas da zaren, in ta yamma ta yamma da shi. To haka kafirai suke wajen cutar da musulmi ko wajen cutar da annabawan Allah, sai yanda Allah ya ce sai in kaga sun yi Allah ne. Shine abin da malaman mu suke faɗa cewa kamar yadda Maulana Ibrahim ke faɗa, idza kanat al aqdar min malikal mulki fasayyana indi ma yusirru ma yubki. Ba wai yana nufin wai fa in kana wai wato idan, a'a, yana nufin ai tunda dai kaddara daga wajen Allah take, tunda dai mashi'a daga Allah take, to ni a wajena da abin da ya ɓata rai da abin da ya yi min daɗi duk ɗaya ne a wajena, ban da wani bambanci. Na san Allah ne ya ce ai hakan, dan haka ban da wani. To an tashi daga muƙami na kamar wato shari'a kenan, an tafi muƙami na haƙiƙa. Ko a ce an tashi daga muƙami na ainihin wato hikima zuwa, kamar yadda muka karatu shekaran jiya ko, muƙami na basdal hikimati da ko zuwa muƙamin mashi'a. Shi mashi'a ba a cewa dan me a wannan babu.
Maƙami na hikima kuma shine ake cewa danne. A nan ne za a yi shari'a, wanda ya sare ka a ce a sare shi, wanda ya kashe ka a ce a kashe shi, wanda ya ji maka ciwo a yi masa ciwo, ko saboda me? Ana cikin mu'amala ne a bisaɗi na hikima, wanda a nan hikima ita ma tana bayyana, sai a zo a yi shari'a wadda za ta bambance hikimar ta gari da wadda ba ta gari ba. In aka yi abu na kaza, Allah ya saka maka, wanda ma'ana da alherin shi. Idan kuma kai wanda ba na gari ba, a ce shari'a ta kama ka da wannan. To wannan shi ake kira bisaɗi na haƙiƙa. Shi yasa ya ce musu fakiduni jami'an, ku yi min duk makircin da kuka zo, wala tunzuruna, kar ku jinkira, eh, kar ku yi wani jinkiri, duk abin da kuke so ku zo da shi na makirci ne, kuma na san abin daga Allah yake. Eh, to sannan kuma akwai wata nukuda muhimmiya hassasa a nan da ya ce ku ɗin nan misalin ku bi manzilatil haba'i fil hawa'i, kamar misalin iska ce, eh, ƙura ne a cikin iska. In ka zuba ƙura, yanzu da za mu ɗau ƙura ka zuba ta a nan tafinka, ka tsaya a gefen fanka, in fankar daga nan take kaga za ta kora ta can. To a nan wurin sai malaman tauhidi suka yi ta saɓani tun daga farkon musulunci, jabariya, ƙadariya, mu'tazila ko maturidiyya, ash'ariya, akan babun qada'i da ƙadar ɗin nan, cewa shin bawa shi yake da iko a aikinsa, ma'ana muhayyari ne, abin bashi zaɓi ne da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. An bashi zaɓi, shi in ya aikata wancan direct cewa da kansa yayi dan ka Allah zai hukunta shi, ko kuma majburi ne, Allah ya jabbara shi. In ga mutum yana kafirci, shi kafircin nan Allah ya so yi. In kaga yana musulunci, musuluncin nan Allah ya so. In kaga yana aikin alheri, Allah ne ya so. To a nan aka samu matsala. Wasu suka tafi akan cewa ai kawai duk abin da ɗan adam ya yi zaɓinsa ne, Allah ya faɗa a Ƙur'ani ko wa hadainahu najdain, mun shiryar da shi hanyoyi guda biyu, mun nuna masa wannan tagar wannan, duk da ya hau kaga zaɓinsa kenan. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, mun ba shi hanyoyi guda biyu, ko dai ya gode ko kuma ya kafirce. Duk wannan bisaɗi ne na hikima Allah yake bayani. Sai wasu malamai suka tafi akan cewa ai ɗan adam muhayyari ne, yana da kamar su mu'tazila da makamantansu sun tafi akan cewa muhayyari ne. To akwai kuma maturidiyya da ash'ariya wanda suka tafi akan cewa wato ɗan adam kusan majburi ne, duk abin da kaga yayi jabar ne na Ubangiji. Shi yasa suke zargin, amma ba haka ba ne ba. Wato ma'anan malaman Ahlus sunnati wanda muke kira ash'ariya da maturidiyya suna tsakankani ne, ba haka ba ne ba cewa su suna ganin majburi. Akwai wanda suke kadariya din da jabariya, da masu cewa wato Allah ne yake sa mutum ya abu, da wanda suke cewa Allah mutum zaɓaɓɓunsa ne. To Ahlus sunnati maturidiyya da shi'a suka ce a tsakankani ne, tsakankani ne. Akwai 'yan shi'a su ma da suka zo suka yi nasu 'yan abubuwan ne, su ma dabaru ne duk gabaki ɗaya a wajen falsafa sun ka duba za ka gani. Don haka sai suka bar wato dai magana in ka duba daga waɗancan har waɗannan babu wanda ya iya kawo wata magana ƙwaƙƙwara. Amma in ka dawo cikin sufanci za ka ga cewa ma'ana wadda za a ce yankakkiyar magana an rabu da ita. To amma in ka zo sufanci ne za ka gane cewa khiɗabin Ubangiji ya rabu gida biyu. Akwai khiɗabi da yake yi a alam na mashi'a, shine za ka ji yana cewa shi ne mai komai, shi yake shirya komai, ko wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, Allah ya halicce ku da aikin da kuke aikatawa. Bisaɗi na mashi'a kenan. Can kuma da ya ce wa hadana najdain falakta hamal aka ba da inna hadaina sabila ma shakiran wa ma kafura, bisaɗi na hikima ne. Abinda Shehu Tijjani kawai ya raba kenan ya kyala maganarsa. Amma in dai zaka kusa can akwai lokacin da zaka ga wasu ayoyin suna ƙarfafa jabariya, wasu ayoyin suna ƙarfafa ƙadariya, wanda dama su ne mejo abin. Duk wanda ya zo ba ƙadariya ko jabar ko to yana ɗan tsakankani ne, yana kamar haɗa tsakanin mashi'ar Allah da kuma abin da wannan kenan. Daga cikin abin da su maturidiya suke faɗa, i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Kamar Allah ya ba wa mutum saɗaƙa ne, ma'ana wata energy Allah ya bashi. Shi wannan energy shi yake motsa mutum idan ya tafi zai aikin alheri ya sa ya alheri, ko in ya tafi wajen sharri ya tafi yin sharri. Saboda haka kamar akwai zaɓi kuma akwai jabarin. Yawwa, ita ɗakar ita ce take jabbara ka. Yawwa, amma Allah dai ya shiryar da kai. To zaka ga dai maganganun, zaka ga duk ba wai yankakkun magana ba ne ba, maganganu da har gobe ana tattauna su.
Saboda haka a kula. Amma dai a sufanci kawai suna bambance abu biyun ne, wancan mashi'a ta Allah ce, kamar yadda aka wancan hadisin haula il jannatu wala ubali wa haula il, kaga wancan jabaru kenan, an jabbara dan adam akan sai yayi abu kaza. Sai kuma abin da yake na kadaru shine Allah ya kaddara komai, in kafircin ma kake to Allah ne ya tsara zaka tafi kafircin. To waɗancan su kuma sun narke a ganin ayoyi da suke magana akan wallahu kada kuma mata amalu da makamantansu. To Allah ta'ala masala ce da ba za ta ƙare ba har gobe. Yau kai dai kawai kai aiki kamar yadda manzo Allah ya faɗa, fa kullum miyassaru lima khuliqa lahu, kowa Allah ya sare masa yadda zai aiki. In musulmin ne, in nagari ne, kana shiga sai ga Allah yana taimaka maka. Wa haisu kana amrukum, to a nan wurin tunda lamarinku ya kasance kamar iska ne, ƙura ce a cikin iska, inji annabi Hudu, to na koma ne zuwa ga Allah bi tawakkul alai, da dogaro gare shi, wa rida da yadda bi qada'ihi, da abin da ya hukunta, wa thubutu li majari akami, da tabbata kan abin da hukunce hukuncen ahkamu nasa suka gudana akai. Ko ala ko gaira multafitin ilaikum, ni ba zan kalle ku ba ma, fi shay'in, cikin wani abu, ma tukhawwifuna ni bihi, abin da kuke bani tsoro da shi, aw fi ma tas'auna fihi min halaki, ko aikin da kuke yi da tsare-tsaren ku na ku halaka ni. Fa inni mutahaqqiqun, domin ni na tabbatar anna Allah ta'ala idan salladakum alayhi, in Allah ya dora ku a kaina, ko in dai Allah ya dora ku a kaina, fa hukumuhu to alayya nafaza hukumuhu bikum, to ya zartar da hukuncinsa ne da ku. Ko kamar abin da ya faru yanzu a kwana uku nan da ya wuce da aka kashe shi gaban juyin juya hali na Iran, Ayatollah Khamenei. Kaga shi ma irin wannan tawakkulin ne, sai ya zauna a gidansa. An irin akwai masu zuwa su ɗauki a bashi baki cewa wajen nan shekara sama da 30 da kaza an san ka a nan kake zama, ofishinka da ɗakinka na kwana da wajen rubutunka, duk motsinka an sani, ka fita a kai ka wani waje. Shi a'a, abin da Allah ya rubuta min a nan to a nan zai same ni. Idan wa'annan mutanen Amerika misali da Isra'ila sun iya ci min, to Allah ne ya zartar da wannan a kaina, ba su ba ne ba. Yawwa, to kamar haka ne shi ma. Dan haka annabi Hud abin da ya faɗa musu kenan shi ma a faɗa sa da yake cewa fakiduni jami'an summa la tunziru. To wannan kenan. Fa inni mutahaqqiqun anna Allah ta'ala sallallahu alaihi fa hukumu faqad nafaza bihi hukumu alayya, wato nafaza hukumuhu bikum fi ma aradahu alayya. Ya zartar da hukuncin da ya so ya tabbatar a kaina ne ta hanyar ku, ba wai ku kuka iya yi ba. Wala hilata li wala lakum, da ni da ku ba mu da wanda yake da wani dabara kan cewa a kauce wannan abin da zai faru. Fi sarfi zalika. Wa ma lam yunfas, abin da ku Allah bai zartar ba, wa ma lam yanfiz bihi hukumuhu, abin da hukuncin Allah bai zartar da akan sa ba fiye a cikina, mimma yujrihi alai ala aidikum, abin da yake gudanar da shi a hannunku, fala sabila lakum, kuma in ya ce kenan ba za ku kashe ni ba, to ba ku da wannan halin. To wannan shine inna rabbi haza, haƙiƙa Ubangiji na akan wannan tsarin da ya tsara ala siratin mustaqim, yana kan tafarki madaidaici. Tajril umuru kullaha ala dibqa mashi'ati, komai yana tafiya ne a bisa tsarin daidai da daidai da mashi'arsa take so. Ba wai ana nufin shine ma'ana inna rabbi kidu ne musamman tun zurun hawa ta aya da yake cewa inna rabbi ala siratin mustaqim a can gaba ko haƙiƙa Ubangiji na yana kan tafarki madaidaici, ma'ana lamarin Ubangiji na da ya tsara yana kan mashi'arsa. Hukumuhu fi sabiqun fi hukumuhu fi sabiqi ilmihi, wannan kuma shine hukuncinsa a cikin abin da ilimin sa ya gabata, fi af'alil muhtari, na cikin aikin abun zaɓi, wato ababen zaɓi, wato waɗanda aka halicce su aka ce kuma ku yi aiki, in ma shakiran wa in ma kafura. Wa af'alal jamadati, da ayyukan daskararru, alladina la ikhtiyara lahum, wanda ba su da ikhtiyari. Kullu zalika ma'ana, to kaga Shehu Tijjani a nan yayi magana biyu, ma'ana ya tabbatar da cewa akwai muhtaruna wanda Allah ya ce su zaɓi, to amma a bisa ɗin da yake tafiya akan tsarin sanada, ma'ana ko da ana ganin cewa kai muhtari ne akan misali yanzu ka ce bari in yi shiru, bari in magana, kaga kana da zaɓi, in na ga dama ne shiru, in na ga dama ne magana. To da yin shirinka da yin magana kama ko da kai kace kai zaɓin, to dai Allah shine a fil haƙiƙati yasa kai shiru ko yasa ka ji kana so kai shiru kai shirin, kaga kenan still ana jabarinka, ba ikhtiyari ba ne ba, ka gane? To shine abin da shi nake ishara a nan gare shi. Misali yanzu ka ce bari in tashi in tafi, ko bari in ci abinci, ko kuma na ƙi na ci abinci duk da kana jin yunwa, to za ka iya cewa to kaga a nan wurin ni muhtari ne, ina da zaɓi. Misalin wannan da ya zo a Alƙur'ani shine Annabi Ibrahim da Namarudu, ko lokacin da yake cewa rabbiyal ladhi yuhyi wa yumiit Ubangiji na shi yake kashe yake raya. Kaga yana Annabi Ibrahim yana so ya ɗauki Azaru ne, Namarudu ne, ya kai shi mustawa na mashi'ar Ubangiji, ya can cewa ba wani abu da yake gudana sai da mashi'a ta Allah. Sai ce rabbiyal ladhi yuhyi wa yumiitu, Ubangiji na shi yake rayawa shi yake kashewa. Sai Namarudu ya ce ana uhyi wa umiitu, ai ni ma ina kashewa ina rayawa. Sai ce ai ba kai kake kashewa ba kai kake rayawa. Sai ce to shikenan bari in nuna maka yadda. Shine yasa aka kirawo mutum biyu, aka ɗebo mutum biyu daga fursun ɗinsa, duk sun yi laifi. Sai ya ce da ɗaya tafi na raya ka. Sai ya ce a kashe wannan, sai aka kashe. Sai ya ce kaga na kashe wannan na raya wannan. To a nan wurin duk masu tafsiri da aka ga suna cewa falan mara a Ibrahim gaba ahu ko kuma abin da ya kamata. Kala abin da Annabi Ibrahim ya ga wauta irin ta Azaru, shi ma sai ya dawo masa mustawansa domin ya ɗora shi akan wani karatu na daban. Sai ce fa inna rabbi, sai ce da shi قال إبراهيم ربي الذي يحيي قال أنا أحيي قال فإن الله يأتي بشمس من المشرق. Sai ce to shikenan ni Ubangiji na shi ke zuwa da rana daga mahuda gabas kenan, kamar mu a nan Najeriya ta faɗi a yamma. Ya ti bi shamsu min al-mashriqi, kai kuma in ka isa fa ati biha min al-maghribi, ka zo da ita daga maghrib, ma'ana ta fito daga mahudarta ta faɗi a mafaɗa. Ko haka Annabi Ibrahim ya ce masa. To a nan ne fa buhital ladhi kafara, sai shi kafiri ma'ana sai Namarudu sai ya ruɗe kuma tunda bai da iko akan wannan, Allah bai dora shi ba. To daga nan ne kamar Annabi Ibrahim ya yi masa tanazzuli ne daga babi na tauhidi khalis, wato na ma'ana mashi'a, sai dawo da shi mustawa irin nasa. Sai ce to idan dan ka gane cewa ba kai kake rayawa kake kashewa ba, to mu koma wani misalin na daban wanda shi ya za ka gane. Sai ce in ka isa ka rana ta yamma, tunda Ubangiji da shi ke kata ta gabas, sai ya rasa yadda ne. To a nan za ka iya gane wani karatu mai zurfi cewa kenan idan ba zan iya kawo rana ta gabas da mai da ita ta yamma ba, wancan abin da ne na raya da kashewa, to kenan shi ma Allah ne ya sa na yi haka. Domin shi ya sa na ji a raina cewa in saki wannan ɗin mai kashe wancan, ko kuma shi ya sa a raina cewa duk da ina jin yunwa na ce ba zan ci abinci ba, ko kuma ya sa min son na ci abincin. Kenan da na ci da kar na ci da zaɓin nawa ma kansa, shi kansa zaɓin nawa Allah ne ya halicce shi. To tunda Allah ne ya halicce shi, kenan ana juya ka ne ta bayan gida. To shine ma'anar da su ba suke so ka koma tsantsar tauhidi, ka ƙyale maganar jabaru da jabaru da wato ikhtiyar ko duk ka ajiye wannan, ka koma tsantsar tauhidi. Law annakum tawakkaluna ala Allahi larzaqakum kama yarzuqu at-tayr, tsantsar tauhidi kenan. Sannan kuma na tawakkuli ga Allah subhanahu wata'ala kenan. To wannan shine abin da ake so mutum ya fahimta a cikin wannan. To shi yasa zaka ga bayan Allah ba sa samun rigima, ba sa samun hayaniya. Idan aka yi abu sai ka ga za ka yi mamakin yadda suke ma'ana afuwa ga mutane, girman afuwa. Ka duba manzo Allah sallallahu alaihi lokacin da ya kama Quraisha a hannunsa ya ce an isa fa antum dulaka, duk irin wahalar da suka bashi da kashe shi da suka so su da yaƙi da aika mai mutane su kashe shi, sai ce ku tafi. Haka zaka ta kallon ana baka misalai a cikin afuwa da karamci na bayin Allah wajen yafiya. Sai ka gane cewa in ka kalli to sun kai muƙamin wancan tauhidin ne wanda suke ganin shi wanda ya yi wannan laifin ba ma shi ba, Allah ne ya halicci aikin gabaki ɗaya. To wannan shine ma'ana, shine ma'anar wannan aya fa kiduni jami'an summa la tunziruna. Ma'ana saboda ya kai shi Annabi Hudu ya kai muƙamin cewa ya ga cewa su ɗin nan ba su isa su komai ba, kuma ba su isa su amfanar da komai ba sai abin da Allah ya tsara. Wannan kenan. To yanta abin da Shehu Tijjani a yi mana imla'i ya ƙare. Wasu ila an tambayi Shehu Tijjani, kamar yadda na sha faɗa a karatuttukan mu na shekarun baya, a cikin Jawahirul Ma'ani zaka ga yana cewa wasu altuhu Shehu Aliyu Harazimi na tambayi Shehu Tijjani. In ya ce wasu ila kuma to kaga ba shi ya tambayar ba, wani ne. To kuma galibi in ka ji ya ce wasu ila, galibi yana nufin sayyidi a wannan Jami'u Ibn Mushiri, mai Jami'u Ibn Mushiri, shi yake cewa ainihin na ya an tambaye shi, yake ishara zuwa gare shi, ya ce wasu ila.
Yawa wani sa'in kuma ma yakan faɗi suna, wasu alahu muhibbuna kaza kaza, Muhammad ibn al-Mushiri ya tambayi shi Tijjani kaza, yakan faɗa. Wani lokacin kuma sai ya bina ilal majhul, wasu ila. To wannan kenan. An tambaye shi Tijjani da faɗin Allah da yake cewa fa ammal ladina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiqun. Eh, amma kaga wanda suka yi shakawa suka tsiyace, to Allah ya ce fa fin nari suna cikin wuta, zuwa ƙarshen aya. Fa ajaba radiyallahu anhu bi qawli, shi Tijjani sai ya amsa ma'anahu, ma'anar wannan ayar, yuhtamalu ma damat samawati al-akhiratu arduha. Da ya ce Allah ya ce fafin na lambiya zai bin khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu, za su dawwama a cikin ta matuƙar sammai da ƙasai sun dawwama. To sai a zama mu a cikin addinin musulunci mun san cewa ranar lahira za a ainihin tafi da wannan duniyar da sammai da ƙasai da muka sani, ba a su za a yi tashin kiyama da makamantansu ba. To idan haka ne, wace sama ake nufi kafirai za su dawwama? Shehu Tijjani shine sai yake cewa kenan yana zai iya yiwuwa ana nufin sammai na duniya wa arduha, na lahira, wa arduha da ƙasar duniya. Wa hiya baqiyatun, ita kuma wannan wanzacciya ce ilal abadi. Ka annahu yaqulu, kamar yana cewa khalidina fiha abadan, su ababan kaddara dawwama su ne a cikin aljanna. Wa qala ba'd al mufassirin, amma sashin masu tafsiri sun ce sigatun, su ma'anan ma damatus samawati wal ardu siga ce da Larabawa suke amfani da ita idza aradatid dawama, in suka so su faɗa abu su nuna cewa abin nan dawwamamme ne ba za su bar shi ba. To sukan yi amfani da ma damatus samawati wal ardu, kamar yadda Bahaushe yake cewa in dai Allah ya yi dare gari ya waye, ko kuma idan inda ba ƙasa, ko ka ji ya ce ko sama da ƙasa za ta haɗe, ai ba za ta haɗe ɗin ba. Kaiwa mubalaga ne wajen faɗar wata ma'ana. Kamar misali an ce ko sama da ƙasa za su haɗe, mubalaga ce a cikin cewa duk wahala duk rintsi. Ma damata samawati wal ardu ma'ana titir, tunda kaga shekara 1000 baya mai yiwuwa baka san adadin da za su yi gaba ba, sama dai da mutanen da suke ci ita ce wannan. To don mutum ya nuna maka daɗewa da cewa za a zauna ba adadi, sai ce ma damata samawati wal ardu, ai matuƙar samai da ƙasai suna tsaye to kaza. To tun da shi kuma Alƙur'ani balarabe ne, Qur'anan arabiyyan gaira zai wajen ko innahu la qur'an, me yake cewa inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqiluna, a surori guda biyu. To tunda balarabe ne kam, to zai dinga amfani da irin zantuka da harshenan Larabawa kamar yadda Larabawa suke magana, to shi ma haka zai magana. Dan haka dan Allah ya ce waɗanda suka yi shaƙawa fafin nar lahum fiha zafirun wa shahiqun khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu. Ma damatis samawati wal ardu siga ce ta Larabci da take nuna daɗewa da samun abu na har abada wanda ba zai tafi ba. Shikenan ka huta. Haka Shehu Tijjani ya faɗa. Ya ce wa qawluhu illa ma sha'a rabbuka, ma'anar istisna da aka ce da Allah ya ce illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. To me ake nufi kenan? In an shiga wuta kenan akwai ƙarshe, ko Allah zai canja ra'ayinsa ne, zai canja misali mashi'arsa ta koma wani abu ne? Afwan. To shine sai yake cewa fil ayatayn huma usatul mu'mini, hum usatul mu'minina, ana nufin da Allah ya ce illa ma sha'a rabbuka, ana nufin akwai masu sabo na mu'mini wanda za su shiga wuta, alladhina yunfazu fihim alwa'id, za a zartar da wannan narko a kansu. Fa inna lahum hazzan min ash-shaqawati, suna da rabo na shaqawa. Alladhina shaqu da Allah ya ce waɗanda suka samu shaqawa saboda yawan jara'imihim wa ma'asihim, saboda yawan laifukan su da saban Allah su, to za a jefa su wuta. To illa su ne a kansu Allah yake nufin illa ma sha Allah, sai wani abin da Allah ya so. Su kuma wannan akan fito da su ko za su shiga wuta tare da kafirai, amma aka gama goge su aka surfa su, sai a watso su waje a ce to ko tafi. Lahum hazzun min as-sa'adati bi imanin da imanin su. Wa huwa mahaddul istisna'i, shine mahallin wato masaukar istisna'in da aka yi a nan, wato togaciya a cikin Ahlus sa'ada illa ma sha'a rabbuka. Intaha, abin da Shutijani mana imla'i ya ƙare. Wasu altu na tambayi Shutijani radiyallahu anhu da faɗin manzon Allah, da faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa summa awrasnal kitabal ladhi nasdafaina min ibadina, sannan muka gadar da littafin nan ga waɗanda muka zaɓa daga bayinmu. Al'ayata zuwa ƙarshen aya, fa minhum zalimun nafsi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Wa'annan katagori guda uku, ma'anahu ma'anarsa yasihu an yuqala, ya inganta a ce a cikin su hum jami'ul ummatil mukallafuna bi aqami, wanda ake nufi da awrasnal kitabal ladhi nasdafaina, wanda Allah ya zaɓa ɗin nan, su ne duk al'ummar manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama da aka ba su takalifi na hukunce hukunce. Wal qawlu fi hadha annahum jami'ul ummati izzaka, abin a nan wajen masu cewa shine masu faɗa cewa al'umma ce ga baki ɗaya, izzalika alladhi taqtadihi al-akhbar, shine labarai yake ƙarfafa wannan magana. Fi ma warada, abin cikin abin da ya zo fi fadlil ummatil muhammadiyya, cikin falalar al'ummar manzon Allah, cewa Allah ya ba su littafi, ya gadan musu da littafi. Fa innahu, domin su jami'u man dakhala ta da'irati shahadati bi tauhidi, duk wanda ya shiga ƙarƙashin da'ira ta tauhidi ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah wa risalati, da saƙon manzon Allah, to faqad ya an rawaito annal qalama, wa ana nufin wayannan kenan. Faqad ya an rawaito cewa alƙalami lokacin da Allah ya umarci su da ya rubuta dukkan al'ummatai tun da kan annabi Nuhu, Ibrahim, Musa wa Isa, fi kulli ummatin kataba fil lawhi, cikin kowace shi alƙalamin ƙudura sai ya rubuta a cikin lawul mahfuzi, man ada Allah da kalal jannata, wanda ya ba Allah zai shiga aljanna, man asallaha minhum da kalan nara, wanda ya saba Allah daga cikin su zai shiga wuta. Wa amara wallahu bi hadhihi alkitabati, sai Allah ya ce ya rubuta a cikin dukkan al'ummatan manzanni. Eh, amma da ya zo kan walan ma kataba ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, da ya zo ya rubuta al'ummar Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa arada an yaktuba fihim, sai ya so shi ma kamar yadda aka bashi umarni ya rubuta kamar yadda aka rubuta sauran al'ummatai. Faqala lahu rabbu, sai ubangijin sai ce shi ta'addab ya qalam, ya kai alƙalami kai ladabi. Farta adal qalamu min haibatillahi ta'ala, sai alƙalami yayi girgiza saboda girman haiba ta Ubangiji subhanahu wataala. Wa qala, ya ce rabbi, ya Ubangiji, ma aktubu, me zan rubuta? Qala, sai ya ce uktub, ka rubuta ummatun muznibatun, al'umma ce mai yawan zunubi, wa rabbun gafurun, tana da Ubangiji mai yawan gafara. To haka nan alƙalamin ƙudura ya rubuta game da mu al'ummar manzon Allah. To fa'ala haza, an ka kalli wannan sai ga kenan da Allah ya ce summa awrasna kitabal ladina astafaina min ibadina, to ana nufin al'ummar manzon Allah, domin su ne bayan an gama dukkan alƙur'an, an gama da attaura, zabura da Yusuf, Ibrahima wa Musa, dukkaninsu sai aka gada musu da alƙur'ani, wanda shi kuma gaba ɗaya ya tattare waɗancan littafai. Shine ma'anar summa awrasna kitabal ladina astafaina. Wa qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ma min nabiyyin illa udiya da'awatin mu'ajjala, sai ba wani annabi sai Allah ya bashi wata addu'a wadda take a gaggautawa, yuridu, yana nufin yu'ajjilu ha fi ma yasha'u, ya gaggauta ta cikin abin da ya so. Amma ni wa ana ihtabatu da'wati, sai na ce a ɓoye addu'a ta, ni ba sai an amsa min yanzu ba. Abin da nake so shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati, na ceci manya manyan masu zunubi daga al'ummata. Fa hiya na'ilatun, za ta samu insha Allah ta'ala, man lam yushrik billahi shay'an, duk wanda bai shirka da Allah ba. Wannan shine nassin hadisi. Lakin labudda min da'ifati bi hadhihi al-ummati yunaffas bihim, sai ce duk da haka amma dole sai an samu wata al'umma da za a yi musu wannan narko. Al-ihtimal sani, sai ce ihtimali na biyu, ma'anar faɗin Allah alladhina nastafaina min ibadina annahum hamalatul qur'ani faqat, ana nufin mahaddata alqur'ani ake nufi kadai, saboda faɗin Allah da yake cewa fa khalafa min ba'di khalfun warisul kitaba, sai wasu munanan masu gado na masu ainihin gado sai suka gadi bayan su, suka gaji littafi bayan tafiyarsu, ma'ana malamai da suka riƙe alƙur'ani a zuciyarsu, suka haddace shi kuma suka san ma'anonin shi. Wa ala kulli halin, ko dai wanne hali, ma'ana ko na ɗayan ko na biyun, fahim mustafuna, su ababen zaɓe ne a wajen Allah. Sawa'un akwai zalimuhum, wanda yake mai zaluntar kansa, Allah ya ce fa minhum zalimun nafsi, akwai mai zaluntar kansa wanda bai bin abin da alƙur'anin ko kuma littafin ya ce yanda ya kamata. Fa minhum muqtasid, akwai kuma wanda yake tsaka-tsaki ko wanda yake iko iya ƙoƙarin sa ga ya bi wancan. Wa minhum sabiqun bil khairat, akwai kuma wanda yake ya rigaya. Eh, kulluhum, dukkaninsu zaɓin Allah ya game su. Wannan zaɓin na mashi a cewa ya zaɓe su cikin wanda za su haddace alƙur'ani ko littafin sa da shari'ar sa, to sun shiga. Eh, fi wa'adihi, cikin faɗin Allah da yake cewa jannatu adnin yadkhuluna, za su shiga aljanna gaba ɗaya. Zuwa faɗin Allah da yake cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, kune mafi alherin al'umma da aka fitar ga mutane. Al'ayata zuwa ƙarshen aya. Yasihu, zai iya inganta an yi ƙala fihim, a ce a cikin su humus sahabatu faƙar, kuma su ne sahabban manzon Allah, domin su ne listikmalihim, cika su ne suka cika hazal matsalabal azim, wannan girma mai wannan abin nema mai girma na daga aya. Eh, wai suhu ya kuma inganta an yi ƙala a ce hum jami'ul ummati, su ne al'umma gabaki ɗaya. Wal kullu sahihun, kowanne ne shi ya ce ka ɗauka daidai ne. Eh, fa innal ummata la takhlu mimman hadha, domin al'umma ba ta rabuwa in ma dai daga wancan na wasu fan ilal abadi, zuwa abada. Intaha, abin da shi Tijjani mana imla'i ya ƙare. Ina ga sai mu tsaya a nan.
Mu tashi wa qala Ibrahim rabbi arni kayfa tuhyil mauta gobe mu ji abin da Shehu Tijjani zai faɗa a cikin ta. Da fatan Allah ya ƙarfafe mu, Allah ya sanya mu cikin wanda Allah ya zaɓa ya ba su littafinsa, ainihin kuma suka zama cikin sabiqun bil khairati bi iznillah. Zalikal fawzul azim. Ku اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين، وآخر دعوانا.